Cikin abin da ba zan haƙura ba hadda wannan abu. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidiman nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati.
To Dauda Kahutu Rarara, wannan fa ba ɓangaren waƙa ba ne, wannan ɓangare ne na me ake cewa na masu ilimin boko. Ba ɓangare ba ne na yin waƙa a ci mutuncin mutane. Shi ba bakin cikin sa Mansura Isa da aka ɗauka aka bawa da Ali Nuhu. Dama kwanakin baya mun faɗa muku, mun gaya muku cewar wannan kujera ta Ali Nuhu ta MD da aka bashi, aka bawa Ali Nuhu, ta tsone masa ido. Dan akwai ɗaya daga cikin da muke da kyakkyawan labari, akwai ɗaya daga cikin yaran Ali Nuhu wanda suke so a yaƙi Ali Nuhu akan wannan kujera a ba su, a bashi. To kuma wannan kujera ba wai bambadanci ko cin mutunci ko zage-zage ba ne ya kai Ali Nuhu wannan matsayi, a'a. Ilimin sa ne ya kai shi wannan matsayi, da kuma jajircewa da kuma yanda yake mu'amalarsa da rayuwarsa da kuma mai gidansa Kashim Shettima. So idan ba ku manta ba, a cikin wannan bidiyon da Rara yake magana akai shine shi in dai ba a bashi ba, to kar wanda ya yaƙe su, ma'ana kar
Kunno kai a Kannywood kan Rarara da Mansura Isa. Ana ta magana kan sabon muƙamin Mansura Isa, yayin da kuma Rarara ake yaɗa iƙirarin cewa shi Rararan ya karɓo miliyan 200 a Gombe. Kalli bidiyon zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani da abin da ake cewa ya faru. Kar a manta a danna mana like.
Wanda ya yaƙi ƙungiyarsa ta Triple R ya rabe su.
Mun gode.
Shi kawai Mansura Isa ce da Ali Nuhu bai ji daɗi da aka ba su ba. To wai ya za a ɗauka a baka? Ai ba zai taɓa yiwuwa a ɗauka a baka ba. Saboda ka gama tasiri, in ba ku sani ba ku sani, da kai da Musa mai sana'a da kuma sauran mutanen da suke cikin Triple R, wallahi bakin jini kuke ƙara wa gwamnati. Kuma na tabbata gwamnati ta samu wannan labarin. To dole ne ta san yadda za ta ga cewar ta fi da ku a ciki. Kuma bi jahi Rasulullahi, daga wannan lokacin alkadarinka ko kuma alkadarin cin mutuncin da kake yi ya karye. Ai taɓa malami ba ƙaramin kuskure kai ba da ka taɓa Isa Pantami, duk da an ce ai ya shigo ɓangare na siyasa. To ya shigo ɓangare na siyasa, duk da haka yana da kima da daraja da bai kamata a ci mutuncinsa ba. Kuka zo kuka taɓa Barau Digidib, kuka ce masa barawo ɗan ta'adda. Ai Rara, waƙoƙinka sun gama tasiri. Wallahi al'azim. Kuma APC bi jahi Rasulullahi, in Allah ya da ƙarshen ta sai ya zo a 2027 ɗin nan. In Allah ya yarda. Yawwa, kuma da kai da APC gaba ɗaya kun zama gawa. Wallahi. Kuma babu wani ɗan siyasa inda ya san me yake yi ko a wani party yake da zai bari ka raɓe shi ko kuma ya mu'amala da kai, saboda me? Zaka shafa masa karfanci ne. Yawwa. Mukami kuma a gaya maka ko ka ji ko baka ji ba, ba ruwansu da mataka tana da NCE ko my wife tana da NCE, mataka tana da NCE, Aisha Umaira. Akai ko to ba ruwansu da wannan. Yau ba wannan layin ba ne ba. Abu liman ko a canza masallaci, ko dai kai wa Mansura Isa biyayya ko kuma ka ƙara gaba da kai da tawagarka. Yawwa.
Dan billahi lazi ko rantsuwa ne kafara ba za ta kama ni ba. Inuwa Yahaya ba zai cire naira miliyan 300 aljihun shi kyauta da shi, wallahi da ya ɗauka a cikin kuɗin jihar Gombe. Miliyan 315 ka ba wa 'yan Kannywood. Sannan ka ɗau kyautan filaye da motoci ka ba su, ka ɗau kyautan fili a cikin jihar Gombe. Ka ba wa Dauda Kahutu Rarara wanda baya zama a Gombe ko kwana, in ka ga Dauda Kahutu Rarara zo Gombe wani abu ne ya kawo shi. Ka ɗau kyautan fili a cikin Gombe ka ba su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya nake gani gwamnan Gombe Alhaji Inuwa Yahaya ya ɗauki kuɗi naira miliyan 315 da kyautan motoci da kyautan filaye ya ba wa su Dauda Kahutu Rarara da tim ɗin shi. Ka ɗau naira miliyan 315 a cikin kuɗin jihar Gombe. Dan billahi lazi ko rantsuwa ne kafara ba za ta kama ni ba. Inuwa Yahaya ba zai cire naira miliyan 300 aljihun shi kyauta da shi, wallahi da ya ɗauka a cikin kuɗin jihar Gombe. Miliyan 315 ka ba wa 'yan Kannywood. Sannan ka ɗau kyautan filaye da motoci ka ba su, ka ɗau kyautan fili a cikin jihar Gombe. Ka ba wa Dauda Kahutu Rarara wanda baya zama a Gombe ko kwana, in ka ga Dauda Kahutu Rarara zo Gombe wani abu ne ya kawo shi. Ka ɗau kyautan fili a cikin Gombe ka ba su. Kuma yawanci fa filayen nan da Inuwa Yahaya yake kyautarwa, akwai mutane da yawa wanda har yanzu wa'insu suna tsine wa gwamna, wa'insu suna mara Allah isa akan cewa filayen su ne ya ƙwace. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Abubakar, abokina ne, mun yi Government Arabic College tare da shi Gombe. Yana da filaye can ina ga wurin FCE.
Wallahi ya sha gaya min, ya ce filayen da suka saya gwamnatin jihar Gombe ta ƙwace. Mutane da yawa Inuwa Yahaya ya ƙwace musu filayen shi, ya ce ko na baban shi ne ko na waye shi ne dai ban sani ba. Wayansu an biya su compensation, an biya su abun da bai taka kara ya karya ba. So wa'annan fa har yanzu akwai wanda suna gwamna Allah ya sani, na sani, na taɓa magana akan wannan abu. Akwai wanda suna tsine wa Inuwa Yahaya har yau har gobe akan wannan abu. Amma the same Inuwa Yahaya yake ɗaukan kyautan filaye a cikin garin Gombe, wai yana ba Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rararan da ba zama a Gombe kuma ba zai zauna a Gombe ba. Wani irin almubazaranci ne wannan? Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Wani irin almubazaranci ne wannan? Kuma wasu bari ku ji, suna bawa wayannan 'yan Kannywood da wayannan mawaƙa kyautan kuɗi da motoci ba don komai ba, idan suna ga idan suka musu waƙa suka tallata su, nan ne jama'a za ta so su samu mulki. Rarara ta faɗan wata magana, yake cewa bai taɓa yi mutum waƙa wannan mutumin ya faɗi a mulki ba. Ya taɓa faɗan makamancin wannan magana in ban manta ba. Imagine. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya ce ni nake ba da mulki ga wanda na ga dama, kuma ni nake karɓa wurin wanda na ga dama. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bawa wa'annan in Kannywood ɗin kyauta, ku ɗibi dukiyan al'umma ku ba su kyauta, wallahi ba zai taɓa sawa ku ci mulki ba. Ko wannan shine abubuwan da muke haskawa al'umma tun kwanaki. Duk lalacewar Isa Ali Pantami, wallahi ba za ka haɗa da wannan gurɓatattun 'yan siyasan ba. Saboda mun sani Isa Ali Pantami akwai abun da ba zai taɓa yi ba. Yanzu Isa Ali Pantami yana gwamna zai ɗau miliyan 300 da wani abu kuɗin jiha ya ba wa wa'annan 'yan Kannywood ko kuma wa'yansu mawaƙa? Shi kan shi Isa Ali Pantamin ya san yanzu idon duniya tana kan shi. Akwai abun da wallahi bai isa ba, ya yi minista mun gani. Akwai abun da bai isa ba. Saboda ko kana son Isa Ali Pantami ko ba ka son shi, kai ka sani in za ka faɗi gaskiya, wallahi ba za ka haɗa Isa Ali Pantami da wannan gurɓatattun 'yan siyasan ba, ba za ka haɗa su ba. Dole yana da wani quality wanda su ba su da shi. Ya za a yi mutumin da ya shekara da shekaru wanda duk rayuwar shi ta ƙare akan koyar da addini da koya wa mutane tarbiyya, kawai ka zo ka haɗa da wasu gurɓatattun 'yan siyasa in ba tsabar son rai ba, in ba tsabar son rai ba. Saboda haka Isa Ali Pantami yana da wani quality, yana da wani advantage wallahi wanda sauran ba su da shi. Sannan mutane da yawa za ka ji suna cewa eh, ai Isa Ali Pantami bai da ma'amala mai kyau, an yi kaza, an yi kaza, ko in ana neman shi a waya ba a samun shi, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Shi Inuwa Yahayan kai, wai ku kusan me ake kira yanzu? Ina zuwa. Kai yanzu a matsayinka na talaka, ma'amala, na san ma'amala abu ne mai kyau wanda ana so mutum ya zama yana da ma'amala mai kyau, especially ma malamin addini. Yes, abu ne mai kyau. So let assume Isa Ali Pantami bayi da ma'amala mai kyau kamar yadda wa'insu suke faɗa. Saboda lokacin da na hira na ce ni zan tallata Isa Ali Pantami, mutane sun kira ni sun gaya min wa'insu maganganu, bayi da ma'amala mai kyau. To let assume a ce bayi da ma'amala mai kyau, wannan rashin ma'amala mai kyan shi ta ina kai talaka zai cutar da kai? Ta ina zai cutar da kai? In Isa Ali Pantami ya zama gwamna, wani ma'amala za ka yi da shi? That is the question. Shi wannan gwamnan yanzu wani ma'amala talaka yake da shi? Baka da buƙatar kai ma'amala da gwamna. Abin da kawai kake buƙata shine abin da fi muhimmanci ga talaka, wanda na farko zai tsare maka rayuwarka, zai tsare muku rayuwarku, ya tsare muku dukiyoyinku, ya tsare muku mutuncinku. Kada a haɗa baki da shi a kawo muku insecurity a cikin jihar ku. Gwamnoni da yawa da su ake haɗa baki ana kawo insecurity a cikin jihohinsu, wanda ba zai ci amanan ku ba. Sannan ba ya kawo muku sauƙin rayuwa, kar ya almabozaranci da kuɗin jihar ku. Yanzu wannan miliyan 315 da Inuwa Yahaya ba wa'annan mawaƙa da wannan 'yan Kannywood ɗin, yanzu da a fannin ilimi ya sa wannan kuɗin, ku je ku duba makarantun gwamnati a jihar Gombe, ku duba asibitocinmu a jihar Gombe. Kwanaki akwai wani yaro ɗan anguwanmu, tirela ne ta taka shi, ta taka kafansa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni aka ɗauke shi aka kai shi wannan asibiti na Bajoga specialist. Wannan asibiti na Bajoga asibitin gwamnati ne, asibitin Bajoga. Billahi allazi la ilaha illa huwa, suka ce mana caja, muka je muka siyo caja, muka je muka siyo, aka haska. Na rantse da Allah, da wannan caja, tirela ba ta taka kafan shi ta garga, amma da wannan caja ake mar operation, ake mishi aiki. Caja, caja da shi ake masa aiki.
Ko injin mai kyau wanda za a tara a yi tiyata babu da shi. A asibitin Bajoga nan Funakaye ana tiyata da caja, da caja ake tiyata, da caja ake tiyata. Amma a the same lokacin gwamna yana ɗaukar miliyan 300 da wani abu yana ba wayansu 'yan Kannywood. Tsabar walakanci. Rara da baya zama a Gombe, kana ɗaukan filaye a Gombe kana bashi. Talakawa nawa a Gombe suna gidajen haya, ba su da gidan da za su zauna? To yanzu wannan miliyan 300 da wani abun da a fannin asibitoci Inuwa Yahaya sa talakawa ba za su samu sauƙi ba. Amma saboda ba talakawa ba ne a gaban su, ba talakawa ba ne a gaban su, ba su da tausayi kwata kwata, ba wannan ba ne a gaban su. Kuna ɗaukan kuɗi a yanayin Gombe haka, kuna ku je ku duba asibitocin gwamnati, ku ga asibiti ba ceiling, ana ruwa, yara duk ga suna asibitocin gwamnati a cikin Gombe. Amma gwamna yana ɗaukan kyautar irin wa'annan kuɗaɗen saboda tsabar rashin sani ya kamata yana ba wa 'yan Kannywood. Saboda haka dole Isa Ali Pantami akwai wani advantage wanda yake da shi wanda ba aka da shi. Sannan bari ku ji advantage na biyu. Idan Isa Ali Pantami ya zama gwamna a yau, ka sani na sani, ba zai daina tafsiri ba, tunda ya zama minista har sauka yana tafsiri. Idan Isa Ali Pantami ya zo wajen tafsiri, suka waye suke attending tafsiri? Talakawa ne, talakawa ne suke attending tafsiri. Idan ma kana da wata matsala ko a unguwanku ko ni abu, za ka iya rubutawa a matsayin tambaya ka tura.